Muna masu jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin ikon sai ya kaddara mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Huraira da ke nan shi ya yara cikin garin Tsafe a jihar Zamfara, kuma wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. Kuma daidai wannan yammaci na Juma'a da tara albarka, wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana mataki na 1445, inda muka haɗu domin cewar tafsirin mu na azumin watan Ramadan, inda muke diba tafsirin Aisar Tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. Masu saurare, kada a manta a kula da kira'a ta tafsirin wata da biyu. A yau dai muna nan a cikin suratul Taha, za mu tashi aya ta 72 daidai. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء من تزكى. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم، وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
A yau dai muna nan cikin kissa na Musa alaihi salatu wassalam da babban kafiri shine Fir'auna, wanda malamai sun kasa kissa gida-gida wai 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 wai. Jiya mun kammala faifan da Annabi Musa ya gama jayayya da 'yan sihiri, kuma ya nasara kansu, suka ga babu wata mahita su 'yan sihiri. Nan take kuma ba su girman kai ba, da suka ga gaskiya suka miƙa wuya a kanta. Da sai ya bi Fir'auna kuma sai ya biyo musu da wata barazana ta kisa da yayyankawa da cirewa, ya yi musu barazana ta kowace hanya. Wannan ya sa hankalin su ya tashi. To sai Allah ya ba mu labari irin abin da suka ɗauki na mataki na mai da martani ga Fir'auna. Malaman tafsiri suke cewa ya kamata kullum mutum ya gane duk inda gaskiya take tana faɗa da ƙarya. To kuma ya kamata kai ma duk inda ka ɗauki gaskiya To ka shirya faɗa da marasa gaskiya, domin dole ne wanda inda za ka yi gaskiya sai ka faɗa da maƙaryata. Duk inda ka shirya riko da sunnar Manzon Allah, sai ka shirya faɗa kuma da yan bid'a da ba su sunna. Duk inda kuma ka shiga cewa za ka yi riko da tauhidi, to shirkai ba su kare ka. Wannan ka'ida ce ta Allah, haka Allah ya tsara rayuwa domin jarabawa. Kowane ɓangare yana da kishiya. Kishiyar gaskiya ƙarya, kishiyar sunna bid'a, kishiyar tauhidi shirka. Kuma duka waɗannan ba za su gushe suna faɗa da juna ba har na tashin kiyama. Ashe ya kamata mu gano cewa cikin jarabawa muke. Shi ne sa wani wuri sai da Allah ya wasa kan shi yake so ya sanar da mu muna cikin jarabawa, ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulku wa ala kulli shay'in qadir. Albarkoki sun yawaita ga Allah wanda mulki baki ɗaya na hannunsa, sannan shi mai iko ne kan kowane. Sai ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa. Dan haka in kana da rayuwa, to abin da kuke jira mutuwa. Dole kishiyar rayuwa shi ne mutuwa, kishiyar mutuwa kuma rayuwa. To duka Allah ya wannan tsarin ne liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, cikin ku wanda zai kyautata aiki. Za ka ita rayuwa baki ɗaya jarraba shi. Hatta abin da nake ta faɗa, yanayin da muke ciki a jihar Zamfara da garin Tsafe na jarabawa da kashe-kashe da sace-sace, duka jarabawa ce don Allah ya gane za mu koma mai. Ko muna nan har yanzu muna nan muna ta surutu, ba a ɗauki mataki, ya za a yi, ya za a yi, kana nan ya za a yi, ya za a yi, kwaram kai ma sai ka samu kanka cikin wanda aka kashe. Sai ka je cikin kabari ko ba ka da wani aiki da zai iya ceton ka. Ya kamata duk yanayin da ake ciki ka ɗauka jaraba ce, sai ka ƙara kusanta Allah, dan tana iya riska ka yin ta riski ɗan uwanka. An fahimta ko? Wata rana manzon Allah haka ya kira Abdullahi dan Umar, ya ce mishi kun fi duniya ka annaka garib, ka zama cikin duniya kamar baƙo, kar ka ɗauka ka zo gidan zama ne. Baƙon ya zo gari, abinci zai ci, sallah ya yi, ya wuce. Kun fi duniya ka annaka garib au abir sabil, ko matafi. Wa khudh min sihhatika li maradika, in kana lafiya ka ɗauka rashin lafiya za ta zo maka. Wa min hayatika li mautika, in kana raye gobe an jima gata kana iya mutuwa. Abdullahi dan Umar ya ce tun da annabi ya mashi wannan nasiha, ya ce duk yawa ya gari wallahi bai taɓa sa ran cewa zai kai yamma. Duk ya kai yamma bai taɓa sa cewa zai kai safe. To irin wannan rayuwar da Abdullahi dan Umar ya azama kan shi yanzu ita ce muke samu. Yanzu za a yi da kai kamin sai a ce ka wuce. To shi ya kamata mu yi amfani da wannan yanayin mu gyara aiki. Mu yawaita zikiri da tuba da halala da kusanta Allah, inda ko ta zo sai can ta hina. Ta dama rayuwar nan ba maleji ba ne ake. Wannan kissar tana ba mu labarin cewa tsakanin gaskiya da ƙarya kullum faɗa ake. To an ce tsakanin gaskiya da ƙarya faɗa ake, kar ka yi tsammanin da gaskiya da ƙarya za su zo su ta faɗa. A'a, masu gaskiya ne da maƙaryata za su rinƙa faɗa. Kaga ya kamata ka san duk abin da ka ɗauka kana cikin ƙalubale. Allah subhanahu wa ta'ala sai ba mu labari bayan Fir'auna ya gama barazana ta kisa da yayyankawa da tsirewa, kaga ya kamata su tsoro. Sai suka gano to ai maganin mutuwa da maganin kisa shine mai da al'amari ga Allah da koma ma Allah. Kalu, sai suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, har abada ba za mu iya zaɓar ka ba akan abin da ya zo mu na bayanai na gaskiya na kaɗaita Allah. Domin ka ba mu wannan barazana ne don mu miƙa wuya wajenka, mu ƙyale Allah, mu ƙyale Annabi Musa. To suka ce har abada, suka kawo lan harfin nafi na har abada, har duniya ta tashi, wallahi ba za mu iya zaɓar ka ba kai Fir'auna, mu ƙyale hujjojin da Annabi Musa ya zo mu da su. Wallazi fatarana, ko mu ƙyale wannan da ya ƙaga mu. Kai in ka ce kai ne Allah, ba abin da ka ƙaga. Kaga a cikin mai da martani kuma akwai wa'azi. Suka ce wallazi fatarana, muna nan kan wanda ya ƙaga mu. Shi ya san ba shi ya ƙaga su ba, shi ma ƙaga shi aka. Kaga sun yi wa'azi. Sai suka ƙara da suka ce faqdi ma anta qad, duk abin da zaka kai. Inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, iyakar ka kai wani hukunci a rayuwar duniya, amma mutu sai mu. Da ka kashe ni shi ke da ka ba wanda za ka yi. In ma cin gawar za ka yi, in ma farfesu za ka yi da gawa, ya Ba dai ya kanka dai ƙarshe mutuwa ba da mutu shi kenan. To ina asara ga wanda ya mutu ya shiga aljanna? Na asara? Ba ma asara a rayuwa in ne ta yi kyau dan an kashe ka ta ba matsala ba ne. To kun ji irin abin da mutanen Fir'auna suka ga Fir'auna a rana ɗaya suka fahimci wannan tauhidi. Shi yasa malamai suke cewa shi ilimi ko na banza ne yana da amfani. Me yasa waɗannan yan sihiri suka yi saurin miƙa? Dama suna da ilimi sihiri, ƙwararru ne, suna da ilimi. To sun san abin da aka zo da shi ba ilimi ba ne na sihiri, daga wani Allah ne. Wannan ɗan ilimin da suke da shi na sihiri shi ya taimake su. Kowane ilimi ya da amfani inda aka jingina shi ga addini. Sai suka ƙara suka ce,
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Bayan sun gama mai da martani ga Fir'auna, sun san Fir'auna yana iya zartar da duk abin da ya ga dama. Sai suka yi sauri ko suka biyo suke gaya musu yanzu ma sun yi tawakkali sun koma ma Allah. Nan gaba suka ce, inna amanna bi rabbina, lallai tabbas mu mun yi imani da ubangijin mu Allah. Gaba ce to me yasa kuka yi imani? Sai suka ce liyaghfira lana khatayana, dan ya kankare mu kurakuran da muka yi ta yi na sihiri da bankawara da shirka. Wa ma akrahtana alaihi min asir, da wanda ka tilasta mu na sihiri. Ashe Fir'auna ya tilasta su sihiri da ƙarfi da yaji. Nan wasu malaman tafsiri suka ce da Fir'auna ya tashi sa a nemo mai yan sihiri, sai kawai kwamiti ya ce a je a lalabo, kuma yana son a diba tsohon yan sihiri wanda suka tuba a dawo da su ruwa domin su tara tuba irin su sun san ke ko ba su yadda ba gaya musu dole Fir'auna ya ce su tara tuba shi ya yi aiki. To duk ire-iren tsohon yan sihirin ne wanda gaban gaban wasu sun tsuwa sun tuba sun bari, Fir'auna ya sa suka tara tuba, ya ce dole sai sun dawo sun yi. Shi yasa kai sun ce wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, saboda da ka tilasta ka sa muka dawo da mun tuba, ka ce sai mun dawo. Muna roƙon Allah ya gafarun, Allah shi ne mafi alheri idan an bi shi, wa abqa, kuma alherin da Allah zai ba da na rayuwa shi ya wanzuwa. Domin kai ko an bi ka rayuwar duniya ce, in an ji an samu shi na akan iya samu a haɗu da rashin lafiya kasa jin daɗin samu, akan iya samu a mutu. To an sha ganin haka da dama za ga wani sai arziki ya zo mai duniyar ta buɗe kawai sai ya mutu. Wani kuma sai duk komi na duniya sai ya zo sai Allah shi rashin lafiya ya kasa jin daɗin duniya. Dan da maka ita duniya ba wai daɗi gare ta ba. Daɗin ta shine ka riƙa Allah ka taimaki addinin Allah, shine daɗin duniya. To shi yasa suka yi tawassuli da wannan. Yana nuna maka waɗannan mutanen Fir'auna imani ya shige su nan take, kuma Allah ya goyi bayan su. In har za su iya tawassuli da imaninsu, wanda yana cikin abin da ake so al'umma su riƙa tawassuli da imani. Sun diba lokacin da suka ce sun yi imani ba su da wani aiki na ƙwarai. Me ke gare su? Kawai imani. Shi yasa sai suka yi tawassuli da shi. Wannan yana maka ashe duk abin da kake da shi na aiki, Allah na son ya ga ka roƙe shi da wannan aikin, sai Allah ya biya maka buƙata nan take. Suna yin imani suka haɗu da barazana, suna son su roƙi Allah, to da wani aiki za su yi tawassuli su roƙi Allah? Domin duk cikin ayyukan da ke sa Allah ya anshi addu'a nan take ba abin da ya kai tawassuli da imani ko da aiki. Sai suka ce to bari su yi tawassuli da imani, sun san imani su kyakkyawa ne. Domin ma riga mun yi imani da Ubangijin mu dan ya gafarta mu da abin da ka tilasta mu na sihiri, shi Allah shi ne mafifici dan an bi shi, kuma rayuwa gobe kiyama da Allah zai tana ma ɗan adam ita ce wanzazza. Dan rayuwar duniya ba wanzazza ba ce. Duk yadda kake son ta sai ta ƙare. Ta lahira a ita kuma wanzazza ce, kullum ƙaruwa take, kullum kullum daɗin ta samu taki. To kun ji abin da waɗannan bayan Allah suka ce, ashe wannan kissa ba wa'azi ba ne gare mu a wannan zamanin? Wa'azi ne gare mu a wannan zamanin. Bai kamata mu riƙa jin tsoron mutuwa ko mu riƙa jin tsoron barazanar masu barazana ga mu da Allah. Ya kamata mu koma ma Allah, mu riƙe Allah. Don muka riƙe Allah sai Allah ya ba mu kariya ta inda ba mu tsammani. In rayuwar na da tsawo sai duk gumurzun da za a yi sai Allah ya hitar da mu. Allah ya kare mu. Sai kuma ya ce mi gaba.
إنه من
Mujriman yana fajiri, yana kafiri. Dan mujrima yana kafiri, yana mai shirka. To Allah ya ce fa inna lahu jahannama, yana da wata jahannama da shi ta. Ita kuma sharrin jahannama la yamutu fiha, ba a mutuwa cikin ta an shiga. Wala Yahya, ko ba ya rayuwa mai daɗi. Haka ne za a yi ta yin rayuwa ta azaba, ta wahala. Wasu malaman tafsiri suka ce a wannan jimlar su dai ne suka faɗe ta, ba Allah ba. Dan malamai suka shigo suka ce bacin shi wannan bayanin sai Allah ya ƙara. Wasu suka ce a su dai ne suka fahimci haka suka wannan jimlar. Da aka duk tafsirin da ka ɗauka kamar in kai taujihin wannan ayar ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, in kuma kai taujihin ta su suka faɗa dan Allah ya nuna maka imanin su ya tabbata ya yi. Sai kuma ya ce
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
ومن يأته مؤمنا, wanda ya je ma Allah yana mai imani, yana mai tauhidi, shine mu'mina, babu shirka ta tare da shi. Bayan wannan kuma qad amila salihati, kuma ya hakika ya aiwatar da ayyukan kirki, ya yi tauhidi, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya kyautata, ya sada zumunta, ya kyautata ma al'umma, ya yi zama mai kyau da iyalansa, shine salihati, ayyukan ƙwarai. Allah ya ce fa ulaika lahum darajatul ula. Ire-iren waɗannan wanda suka je ma Allah da waɗannan ayyukan suna da darajoji manya-manya cikin aljanna. Domin Allah ya ba su aljanna, darajar su kuma kullum ƙaruwa take. Da ita aljanna sama ce ba ƙasa, wuta ce ƙasa. To suna da darajoji manya-manya cikin aljanna. Sai Allah ya yi bayanin darajoji, ya ce ni.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Allah ya ce jannati adnin ita ce aljannar zama. An ce mata adin saboda an shiga ba ita. Sabanin duniya, ba inda aka ce ma duniya adin. An fahimta ko? Ita duniya ma aka ce mata ƴar koma baya. Abu da take ƙasa ƙasa, ƴar ƙasa, ƴar ƙasƙanci sunanta kenan. Ita kuma ce aljannar zama, in ka shiga shi kenan ba magana ita. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙarƙashin aljanna na dukkan nau'ukan ƙoramu na jin daɗi. Khalidina fiha, kuma Allah ya ce in sun shiga cikin aljanna za su dawwama ciki. Allah ya ce zalika jaza'u man tazakka. Wannan shine sakamakon da ya tsarkake kanshi daga shirka, ya tsarkake kanshi daga biɗa, ya tsarkake kanshi da sabon Allah. To shi ke da irin wannan gida na aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah, yadda muka taru cikin masallacin Abu Hurairah cikin jin daɗi, Allah ka tara mu gidan aljanna. A waƙar da zai yake cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankalin mutane, a kafirci baya tasiri akan mai imani. In dai duk yadda kafiri yake, ba yadda za a yi shiga gaban musulmi in dai akwai imani. Duk lokacin da ga kafirci ya shiga gaban imani, to imani ba na gaskiya ba. An fahimta ko? Haka nan ɓarna ba ta hawan gaskiya. Kamar yadda ƙarya ba su iya rinjaye kan addini. In ka ga ƙarya ko kafirci ko tasiri ya yi tasiri ga wani, to wannan mutumin wawa ne, jahili. Bai zuwa makaranta, shi ne kafirci da ɓarna ke burgewa. Amma duk mai ilimi, kafirci da ɓarna da ƙarya ba su ruɗa shi, ya san shirme ne. An fahimta ko? Wannan kisa na nuna cewa kenan sai mu zaɓi imani, mai riƙo da gaskiya ko mai riƙo da addini. Shi ne mafita a rayuwar mu ta nan, kuma shi ne mafita a yaushe a rayuwar mu ta gobe kiyama. Allah ya taimake mu. Abu na biyu, tabbatar da mahara azaba. Mafara ta lallai azabar duniya tana mutum zai iya ɗaukar ta, amma ta lahira ba ta ɗaukuwa. Ya kamata mutum ya nazari, yanzu azabar duniya muke cikin ta, amma ji kukan da muke, ji talaucin da muke cikin muna ta kuka, ji rashin abu hannu muna ta kuka, ji tsadar rayuwa muna ta kuka, ji faɗace-faɗace da sace mana ake ji da kashe mana ake muna ta kuka. Azabar duniya ma ga shi muna jin ta ishe mu. To ina ga ta lahira? Ina ga ta lahira? Wannan ma ƴan kaɗan ce in ka haɗa ta da lahira. To shi ya kamata mu rinka diban wancan azabar ba ta nan ba. Yadda Muke jin tsoro, muke ƙoƙarin guje ma wahalar duniya, to ya kamata mu guje ma azabar lahira gobe kiyama. Ta yi ita ya kamata mu gudu sosai. Ga nan muna ta ƙoƙarin kare kanmu da addu'o'i da dawowa tsakiyar gari da rashin tahe-tahe da sayan makamai, wasu da bindigogi, wasu da takobi, duk ba kariya ba ce. Kariya ce wata duniya. Da dan bi ba mu ruga ga mu shiga wajen kuma kare kanmu kan rayuwar gobe kiyama. Wannan kisa tana karantar da mu haka nan ne wannan ne wannan mutane suka yi. A gane ko? Abu na biyu, wannan kisa na nuna tilasta kala biyu ce. Akwai tilasta da za a yi maka, wanda za a tilasta ka, wanda Allah ba zai iya gafarta maka ba. Ko wanda shi wanda ya tilasta ka in baka yi ba zai iya yi maka ba. Shi ya kai ka ya baro, ya tsorata ka. Akwai kuma tilasta wanda ka iya guje mata. Ba shi za ka tilasta ka kan abu wanda za ka iya guje ma, to sai ka guje mashi. Wanda ba ka iya guje ma kuma sai ka yi haƙuri. Kaga Fir'auna ya tilasta su ba bayan da za su. Bayan da za su, shi ne sa musulunci ma ya nuna babu laifi wanda aka tilasta. Ya tabbata ga hadisi da Imam Ibn Majah ya fitar da hadisi. Annabi yake cewa rufi'at an ummati al-khata'u wan nisyan wa ma stukrihu alayhi. An ɗauke ma al'umma ta abin da suka yi da kuskure ko suka yi da mantuwa. Sannan babu laifi abin da aka tilasta ka aka ce sai ka yi. In dole sai ka yi, sai ka yi, ba ka da laifi. In kuma akwai ta makarkata za ka ce ba ka yi, to babu komai. Wannan kisa na nuna maka ne yadda Fir'auna ya tilasta su suka koma ruwa. To ƙarshe suka za su roƙo Allah, Allah ya yi musu wannan tilasci da aka yi musu. Duk da a bayanai ba su da niyya ba, kuma dai sun roƙi Allah ya yi musu. Abu na huɗu, wannan kisa na sakamakon duk wanda ya kafirce ma Allah ko ya samu. Kuma kisa na nuna imani da aiki na ƙwarai shine abin tunƙaho a zaman kabari da gobe kiyama. Imani da aiki na ƙwarai wallahi shine abin tunƙaho ma a cikin kabari. Wallahi shine abin da zai nuna amfani a gobe kiyama. Duk wani abin da zaka tara na duniya, in ba wannan ka je da shi gobe kiyama, wallahi bai da amfani. In duk duniya ne a ce taka ce, in ka mutu ba ka da imani, ai aikin banza. In duk duniya taka ce, in ka mutu ba ka da wani aiki na ƙwarai, zama zuwan ka duniya ai aikin banza. Ba shi kuma wannan kisa karantawa ce gare mu da mu gyara tarayyar mu tsakanin mu da Allah. Mu yi riƙo, musamman yanayin da muke ciki. Allah ya taimake mu. Sai kuma Allah ya ce mu gaba.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا، فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Kissa Qur'ani kissa ce wadda take tafiya tare da ilimi. Kuma ba kissa wacce za a ta taya ce kaza, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Kaga bayan warko ana gaya mai rigimar Fir'auna da mutanensa. To yanzu kamar an gama wannan. Har abu ya ƙare, Fir'auna ya gama rigima da su. Annabi Musa da mutanensa sun samu cikakken labari cewa lallai Fir'auna ya kai ƙarshe, zai sa a kama su ya kashe su baki ɗaya. Domin yanzu jayayya tsakaninsu da Fir'auna ta ƙare, yanzu yaƙi ne gadan-gadan. Su kuma ba su iya tunkara Fir'auna da yaƙi. To da yake Allah na tare da su, sai ba da umarni ya ce ma Annabi Musa ya ɗebi waɗannan mutanen da suka yi imani, ya je da su gindin teku, Allah zai ba su mahita. Kuma zai kawo Fir'auna shi ma wurin. Shi Allah zai yaƙin da kanshi, ba su da su yaƙin ba. An fahimta ko? To shi ne Allah ke ba mu labarin yadda ya wakana. Allah ke cewa laqad awhayna ila Musa. Haƙiƙa wallahi mun yi wahayi ga Annabi Musa. Muka ce musu an asri bi ibadi, kai ta yi dare da bayina. Ka bari sai dare ya yi, irin wajen ƙarfe 2 na dare, an yi bacci, duka tattara mutanen. Ku yi sanda ku fita a cikin garin Misra. Ku je gindin teku ku tsaya. Idan kun je can sai Allah ke fadrib lahum tariqan, sai ka shinhiɗa musu hanya fil bahri, a cikin teku. Yabasa, kuma hanyar za ta zama busassa hanya. Ko kuma a ta fasara, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa, ka buga musu hanya a cikin teku wanda za ta zama busassa hanya wanda za su shiga. Idan ka bugi tekun, tekun za ta bushe, za ta dare. In ta dare kuma hanyar za ta bushe kamar suna tafiya saman ƙasa. Domin in aka ba hanyar da cako, in suna tafiya za su ji tsoro. Da tekun ta dare biyu sai ta buɗe. Misali a ce ta buɗe kamar faɗin wannan masallaci. Kuma sai ta hanyar sai ta bushe. Nan ga ruwa, nan ga ruwa, nan kuma ga hanya lahiyayya.
Yadda kaga in sun taka za su ji sauƙin ta ba tare da wahala ba. Domin aka ba hanyar da cako wajen taka cakwal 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 za su daɗe ba su yi ta ba. Don ta hikima sai Allah ya ce Annabi Musa ya buga hanya da kanshi. Wata kwalta ce ta musamman wadda ba mai iya yin ta ba Allah ba, injiniyoyi ba, je ba abin da aka ba wata ƙasa ba wani yashi. Sanda ce kawai Annabi Musa ya buga kawai hanyar ta sa. Shi ne wani kwadar gulan ɗariƙar bilbari ya wasa. Sai Allah ya ce la ta khaf darka, kuma idan ka shiga kada ka ji tsoron cewa Fir'auna na iya riskar ka cikin ruwan nan. Wala takhsha, kuma kada ka ji tsoron cewa kuma tekun za ta iya dawo ta nutse ba. Kaga an ba shi umarni tun kamin ya shiga. Dan an san ɗan adam in ya shiga wurin da ba wurin shi ba, dole sai ya ji tsoro. Dole sai ya ji tsoro. To tun farko sai aka mai kan dawo. Kada ya ji tsoron cewa Fir'auna zai iya riskar shi, domin ya shiga Fir'auna zai biyo shi. Sannan kuma yana ta kada rinka jin tsoron cewa tekun za ta dawo ta haɗe. A duka wannan Allah ya amintar da su, sai sun yi ta za su yi tahiya. Wannan kun ji umarnin da Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa, Annabi Musa ɗan gatan Allah. To me ya wakana?
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Na'am.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Haka da mutanen nan ya daɗe wurin har lokacin da Allah ya nufa, Allah ya sa ya bugi sanda, yana bugun sanda sai ga teku ta tsage, sai ga hanya lahiyu. Allah ya ce ya shiga da shi da mutanensa. Haka nan suka dinga tahiya, suka dinga tahiya. Sun yi rabi sai ga Fir'auna ya samu labarin cewa ai mutanen nan sun tsere, sun ji tsoro. Ya ce waɗanda ba ya gaya musu. To tun da suka yi haka, ni da kaina zan yi, to sai ma na bi su duk inda suka tafi. Dan in nuna musu ni mai mulki ne cikakke ko ina. Ai can kwanaki ya tsere ya gama bi shi, to yanzu sai na bi shi ko ina ne. Wanda hikima. To sai Fir'auna ya ce ai kuwa a sanar da mutane cewa a haɗu domin teku za a gane Musa. Fir'auna ya zo da mutane suka shiga cikin teku. Suka yi ta tahiya, suka yi ta tahiya, suka yi ta tahiya. Daidai lokacin da za su kai rabin ta, shi kuma Annabi Musa ya hita. To Allah ya ƙyale suka yi ta tahiya, sai da suka zan dab da hita, nan kuma nan baya sun gama shiga. Sai Allah ya ce tekun ta haɗe. Shi ne tekun ta haɗe da Fir'auna da mutanensa. Shi ne Allah ke ba labari, fa atba'ahum Fir'aunu bi junudihi. Fir'auna ya bi Annabi Musa da mutanensa da rundunarsa. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Sai abin da ya zo musu na teku ya zo musu lulluɓe su. Tekun ta zo ta lulluɓe su, ta gama da su baki ɗaya. Nan take Allah ya halaka Fir'auna da mutanensa. Kamar yadda ya faɗa cikin suratul Shu'ara, cikin suratul A'raf, da wasu surori da ya bayani da aka halaka da marakin da Fir'auna ya ce ya imani. Don Allah ya ba mu tarihi a cikin suratul Yunus cewa ya yi imani, imani da bai da amfani. Sai Allah ya ce wa adalla Fir'aunu qaumahu, Fir'auna ya batar da mutanensa. Wa ma hada, bai shirya da mutane ba. Ko ina Allah ya kawo kissa akwai darasin da Allah ke so a ɗauka. Shi ne sa mu tsawaita kawo muku can sauran bayanan ba, dan darasin da ake so ku ɗauka cikin wannan kissa shi ya damu. Babban darasi shi ne wa adalla Fir'auna qaumahu wa ma hada. Fir'auna ya batar da mutanensa bai samu shari'a ba. Malaman tafsiri suka ce dole ne talakawa su yi hattara da wanda suke bi shugabanni. Domin shugaba in ya ɓace bai shiga wuta shi kaɗai. Haka nan mai kuɗi in ya ɓace bai shiga wuta shi kaɗai. Haka nan malami in ya ɓace bai shiga wuta shi kaɗai. Mai gida in ya ɓace bai shiga wuta shi kaɗai. Duk inda dai mutum yake da shugabanci, in ya ɓace bai shiga shi kaɗai. To shi ne sai Allah ya kawo wannan kissa dan ku mabiya ku rinka taka tsantsan a wajen biyayya. Duk lokacin da kake da wani mai gidanka, shugabanka ne na siyasa ko shugabanka ne na mulki, sai ya ɓace, ya kamata ka bi shi wajen ɓatar? In ka bi shi ka yi kama da ƴan kanzagin Fir'auna. Da Fir'auna ya ɓace sai suka yi. Domin sha ganin 'yan siyasa da masu mulki, in masu mulki suka ɓace sai su bi su. In mai mulki yana zuwa wajen boka, shi ma sai ya je wajen boka. In yana shirka, shi ma ya shirka. In mai mulki yana shirka don ya ci zaɓe ko ya nasara ga mulki, shi ma mabiyin sai ga ya rinƙa yi. Shi duk abin da mai gidan shi ya yi, ya aje Allah. Abin da ake ma Allah shi yake mai gidan shi. Wannan da yawa cikin mabiya suna halaka sanadiyar shugabanni.
Wallahi da yawa ma 'yan siyasa suna halaka sanadiyar shugabanninsu. Inda shugabannin za su zama na ƙwarai, su kira su zuwa ga harkar addini, wallahi sai ga kuma duk sun koma na ƙwarai su ma. Inda shugabannin za su rinka zuwa masallaci, su kira su masallaci wajen karatu, sai ga sun zo. To kuma shugabannin suna shegantaka, su ma sai su shegantaka. To ashe Allah na faɗa wannan ne dan kai kai amfani da ilimin da Allah ya baka da hankalinka. Ba kowa ka ce kai ba, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu da'a ga wani abu halitta wajen samun Allah. Inna ta'atu fil ma'ruf, duk wanda zaka yi mata a wajen abu da yake da ƙwarai. Duk inda zaka yi wani in ba wajen na ƙwarai ba, abin ƙwarai ba ne, sai ka wasu. Haka nan kana da mai kuɗi mai gida, gada dan yana ma alheri, yana ɗaukar nauyin ka, duk ban kawai da ya ɗauka ka ce daidai ne Alhaji. Ba a saba, ba daidai ba ne. In ya halaka shi ganin kai sai ka halaka. Ba daidai ba ne, ya kamata ka rinka bin shi ala basiratan. Inda yake da amfani ka bi shi, inda bai da amfani ka waske. An fahimta ko? Domin kuwa kabarin shi daban. An fahimta ko? Haka nan malami a mabiya, dole ka rinka bin malami ido buɗe. In malami ya kira kan Qur'ani da sunna sai ka bi shi. Da yawan mu ɗalibai, duk abin da malamin su ya zo da shi na ɓarna sai su bi shi. Wasu ma za ga malaman su na sunna ne, in suka yi talalaɓe kuma sai su bi su kan talalaɓe. Duk aika-aika da suka yabo sai su bi su kan wani aika-aika. Duk ɗaliban ilimi ya kamata su rinka bin malamin su ala basirata. Shi yawan malami ba annabi ba ne, ba Allah ba ne. Ya kaka da malami ya gaya ma Allah ya ce, manzo ya ce, sai ka dubi wannan abin da ya gaya ma shi Allah ya ce ko manzo ya ce ko shi ya ce. To kaga daga nan ne zaka bi shi ala basiratin sai ka tsira. In ka ce kai duk abin da malam ya kana nan, to malam ya bace shi kenan kai kuma kai ni kai ma ka bace. Ai da yawa za ka samu mutum yana kan sunna sai ya bace. In malamin sunna ya bace, abin ya yi muni, domin sai an samu wata tawaga ta bi shi kuma ta wadda kan wani. In malamin bid'a kuma ya bid'a, za ka jama'a da yawa na ta bi shi. Shi yasa ake ta bin malaman bid'a, ga su ɗaruruwan jama'a sun makance suna ta bin su. To kissa Fir'auna tana nuna ba daidai ba ne haka. Ba daidai ba ne. Gada bayan da Fir'auna zai ja tawaga a cikin wuta a biyo shi da yawa, kai ma ka shiga cikin tawagar malamin ka da ya bace, ko tawagar ɗan siyasa ka, ko tawagar shugaban ka. Shi ne sa baccin Allah ya gama cewa an halakar da Fir'auna, sai ce wa adalla fir'auna qawma. Fir'auna ya batar da mutane shi. Wa ma hada, Fir'auna bai shiryu ba, balle mutane su shiryu. Da Fir'auna ya shiryu, mutum dubu nawa zai shiryu? Yana da ƙarfi. Inda ya anshi manzanci Annabi Musa, ya yarda da Annabi Musa, duk gari yana cewa kowa ya musulunta. Wanda bai musulunta ba kuma ya ce a kawo mai kanshi. Ya yi. Kaga da jama'a da yawa sun shiryu da Fir'auna shi. Da Fir'auna bai shiryu ba ya bace, sai jama'a da yawa suka bace. Wannan darasi ne mu rinka taka tsantsan a cikin waɗanda muke bi. Don gada mu haɗa cikin haɗarin da suka haɗa. Allah ya shirya. Shi ne sa Allah ya kulle ita wannan kissar da wa adalla fir'auna qaumuhu wa ma hada. To sai kuma Allah ya ce mi gaba.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Na'am.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama gaya wa cewa an halaka Fir'auna da mutanen su, kaga tasu ta riga ta haɗu ta ƙare. Yanzu waɗannan jama'ar ne da aka tsira, su kuma za su yi wata rayuwa sabuwa ta bauta Allah. To sai Allah yake jan hankalinsu, yake ƙoƙarin goranta musu, yake so nan matsayinsu da kuma irin tagomashin da Allah ya musu. Sai Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, qad anjaynakum min aduwwikum. Hakika na tsirar da ku daga maƙiyan ku Fir'auna. Kun ga ɗaruruwan shekaru da kuka yi Fir'auna na gana muku azaba. Kuna gani da idon ku yadda na ɗauko Fir'auna da tawagar shi da mulkin nashi da komi, kuna ji kuna gani na halakar da shi. To shi wannan ba ƙaramin ni'ima ce ne muku. Wa wa'adnakum janiba turil ayman. Kuma ne muku alƙawari a wani ɓangaren dutse na dama, na ce Annabi Musa ya ɗebo ku, ku zo ku ji gana wanda nake Da su ba Allah ya ce wa Musa ya yi mutum 70 su je su ji tattaunawa da yake da Allah. Wannan ba ta goma shi ba. Bayan haka kuma da aka tsirar da su, aka fitar da su cikin teku, ba su da abinci, ba inda za su je su nemo abinci, dan baki ne, yan gudun hijira ne. Sai Allah ya kula da su, ya ce wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, wa nazzalna alaikum al-manna was-salwa, sai na saukar muku da abincin mannu da abincin salwa. An ce mannu wani abinci ne, wata darba ce, wata zuma ce, wasu ruwa ne masu daɗi. Wasalawa kuma an ce shine a gasassan kaza da gasassan tantabara da talotalo da agwagi da sauran suna aka riƙa saukan musu. Aka riƙa saukan musu da wasu abinci daga aljanna, aka riƙa kawo wannan abincin. Yan an ci an sha, kuma ga ruwan sha, ga lemu, ga komi. Shi Allah bai kira masu ba. So Allah ya taɓa yi wannan ta goma shi ba su. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna musu wannan dan su ƙara da su bauta ma Allah. Sai Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, dan ba arzikin da ya kai arziki a ce an sauka ma abinci daga sama. Duk wani arziki na halal bayan wanda aka sauka daga sama, domin duk abin da za a nema na ƙasa sai an samu ƙura cikin shi, ko kaɗan ne sai an samu ƙura. To shi ko daga sama yake, ba wata rigima, ba wani hanyar kowa, ci kawai za ka yi. Sai sa Allah ce to ku ci daga cikin daɗaɗan arzikin mu. Sai Allah ce wala ta ɗagaw fiha, ba ga da bai ɗagawa. Dan banda ɗan adam ya ce ku shi ya ji shi da sai mu ce shi al'adar ɗan adam ce da ya ci ya ƙoshe ga yana zaune lafiya ba wata matsala, to sai ya hau maka ce wata matsala. Sai sa Allah ya ja kuma su ce to kada ku yi ɗagawa akan wannan ni'imar da na ba ku. Kuna ganin na daga bake mu. In kuka yi ɗagawa fa yahillu alaikum ghadabi, sai fushi na ya sauka gare ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Duk wanda kuma fushi na ya sauka gare shi ya halaka. Shi da faqad hawa, ya halaka. To sai kuma Allah ya ƙara lallashi ya ce
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wa inni lagaffaru, sai dai ku sani lallai ni tabbas mai yawan gafara liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, summa ihtada, sannan ya shiri. To in dai wannan ne, to ni zan gafarta su. Da Allah al-Ghaffar, al-Ghafur ne, al-Ghaffar mai gafara ne, mai ansa tuban bawa ne. Don ma kun yi laifi, kun yi ɗagawa, to sai ku maza maza sai ku dawo. Kullum addinin Musulunci yana da tausasawa da tsari ga al'umma. Shi dan adam shi yasa aka ce shi al-insan mai yawan mantuwa ne, dole sai ya yi laifi. An gina mu ne dole sai mun yi laifi. To shi ne sa sai kuma ya tana mu hanyoyin tuba. Idan mun yi laifi, muka gano mun yi laifi, sai mu yi, sai mu maza maza sai mu tuba. To muke maza muka tuba, to sai Allah ya gafarta mu. Allah ya gafarta mu kurakuran mu. Allah ka gafarta mu kurakuran mu. Allah ka yanka kare mu kurakuran mu. Abubakar da zai nake cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankali mu, taqririn nubuwatul muhammadiyya, tabbatar da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iz misl hadhihi qisas la yuqassu illa bi wahyi ilayhi. Irin wannan tarihi bai yawa ba ta hanyar wahayi a sashi ba. Idan la sabila ila ma'rifati illa min tariqi wahyi ilayhi. Ba yanda za ka san wannan tarihi an ba Allah ya gaya ba. Dan ɗan adam da bace su. Kila wannan ya sa su gode ma Allah, su tuba, su musulunta. Domin manzo Allah yana tattare da Yahudawa cikin garin Madina. Da nau'ukan sauran mu, akwai Yahudawa Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa. Su suka zagaye garin Madina. To su ne ake karantawa abin da aka yi wa Yahudawa ‘yan uwansu dangane su gane kakanninsu. Ya kamata su yi mana manzon Allah don su samu tsira. Allah ya taimake mu. Sai kuma Allah ya ce abu na huɗu shine haramcin ɓanna da zalunci da butulce ma ni'imar da Allah ya mutum. Abu na uku na biyar shine fushi siffa ce ta Allah. Allah na fushi, sai dai fushin za a siffanta shi yadda ya dace da shi, ba irin naka ba. An fahimta ko? Kamar yadda yake da sauran siffofi, to sai a ba su haka na Allah na da kaza, ba tare da an yi tawili ba, ba tare da an yi wata fasara ba. Dole ne mai da cewa Allah na fushi. Dan gashi ya faɗi cewa fushin shi zai sauka a kansu. Akwai wanda suke cewa Allah bai fushi, sai dai a ce Allah zai yi azaba.
Da haka da inda fushi yake sai ce azaba ke. Wannan kuskure ne, ya kamata a tabbatar ma Allah saboda ya tabbatar ma kanshi. Ba tare da tawili ba, ba tare da kuma ɓata ta. Allah shirya mu ya kare mu daga fushinsa. Sai kuma ya ce ni gaba.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Na'am.
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Kuma Allah zai kawo wani waiwai na kisa ɗaya Musa, an gama halaka Fir'auna, an gama tattaunawa da su wannan mutanen sun zama mutanen kirki, sun zama muminai. Har an samar da wata duniya sabuwa bacin an halaka da duniyar Fir'auna. Har an samar da duniya sabuwa da suka ci gaba da ibada, suka ci gaba da rayuwa. Da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa ya yi wasu mutane ya zo nan duk inda ya taɓa magana da shi zai ƙara tattaunawa da shi ta gaba, kuma zai ba shi Attaura. Kun fahimta ko? Annabi Musa kun sai yana jin daɗin ganawa da Allah. Nan take ya zaɓi wasu mutane ya ce ku ne za ku raka ni don mu je can Ɗuri Sinin don magana da Allah, ku ji magana Allah, ya ji magana Allah, kuma ya ba mu saƙon da za a zai ba mu. Kai Annabi Haruna, tunda zan je gana da Allah, kai ka tsaya a matsayin halifa, ka ce wannan wa'azi da faɗakarwa har mu dawo. Tunda tahiyar tana ɗaukar kwanaki, tahiya ce ta ƙasa, za a daɗe ba a dawo, tahiyar za ta ɗauki wajen kwana 40 kamin a dawo. Don tahiya ce da za a yi ƙasa, kuma an je sai an zauna an yi azumi na wasu kwanuka, an tsaftace, an tuba, an yi ibada, sannan a gana da Allah. Dan shi Allah ba kai tsaye ake zuwa yi magana da shi ba. Duk Allah zai gana da Annabi Musa sai an taskace Annabi Musa da mutane sun wani itikafi na musamman. Sun yi azumi, sun ta ibada, ya zama duk wani abu babu shi. Sun zama tsaf, sannan sai Allah ya to gana da su. Lokacin ne Musa sai ya ayyana Fir'auna, ya ayyana Annabi Haruna ya zama wakilinsa dan shi ya isa wajen ganawa da Allah. Annabi Musa ya kama hanya suka tai da mutane. Da suna cikin tahiya an kusa kaiwa, Annabi Musa ya ga kamar su waɗannan mutanen ba su sauri. Saboda shi ya san daɗin da ke cikin ganawa da Allah. Ya ganawa ya kai. To wajen sauri har ya wuce su. Ya wuce su, ya riga su kaiwa can wajen ganawa da Allah. To ya je can da shi ne sai Allah ya fara magana da shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Annabi Musa, me yasa kai gaugawa ka bar mutanen ka baya? Har ka iso nan wajen ganawa da mu. Me kake gaugawa? Kai da muka ce ka zo da mutanen, kuma ga shi ka baro su baya ka wuce ba su iya zuwa ba. Qala, sai Annabi Musa ya ce, hum haula ala asari. Ce hum ula'i ala asari. Sai ya ce mana ai ba matsala, ga suna ai muna dab da su. Suna nan bayana, ai tazara ba mai nisa ba ce. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, na yi gaugawa ne zuwa wajen ka don ka ƙara yadda da ni. Kaga Annabi Musa ya kare kanshi. An fahimta ko? Me yasa ya gaugawa? Kaga da yadda da shauki da jin daɗi. Su ba su san daɗin ba. Ba su da ruhi. Shi ne sa wajen taya suka ringa taya da bulu. Wanda ya san Allah, an ce Allah na kira shi je gane shi, ai ya kamata ma ya haɗa da gudu ai ko? Ba ma sauri ba, ya haɗa da gudu. To shi na ne Musa ya haɗa da sauri, amma sai ya kare kai sai ya ce ma Allah to na yi gaugawa ne don ka ƙara yarda da ni, don ka san cewa da gaske nake na yarda da abin da kace. Kaga ne Musa ya kare kai. To sai Allah ya ƙoƙarin kuma bari ya bashi labari kamin a fara ganawa, kamin su can gida ma an samu matsala. Can gida an samu matsala. Sai Allah ya ce mishi,
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Qala, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. Lalle ina son sanar da kai na fitini mutanen ka a can gida bayan ka baro. Wa adallahum as-Samiri, wani da ake ce masa Samiri ya batar da mutane. Kaga shi ma saboda son shi da Allah yake, tunda ya gaugawa, to bare ya ga mai samu matsala gida. An fahimta ko? Dan ya yi tunani yadda zai ɗinke wannan sirrin da aka samu a gida. Ka gaugawa da ya ta yi, ta yi amfani. Dan ga Allah ya daɗe shi ya ba shi wani labari wanda ba dan wannan gaugawa ba da Allah ya ba shi labari. Sai to na hukunci da mutanen ka. Bayan ba kanan Sun ɓace. Wani da ake ce ma Samiri ya je ya sassaƙa gunki, ya kira su zuwa ga bautar gunki, sun koma ma bautar gunki, sun yi watsi da Allah, sun yi watsi da kai. Wannan kuma zai ƙara nama Annabi Musa ya haɗu da gwagwarmaya ba ƙarama ba. A nan ne za mu gane shawarar da Annabi Musa ya ba manzon Allah da ya yi isra'anci cewa ya je a rage mai sallah, saboda abin da ya haɗu da shi na wahala ne ya sa ya ba da ka ya ba da wannan shawarar ba. Sai sa ka ta ce a koma, a koma, a koma. Na yi gogayya da mutane, na sha wahala. Kai baka san yawa da sha kai ne. Mutanen ka ba su yi sallah musu ayi, je ka nemi Allah ya rage musu. Haka ya ta yi, ya ta yawo, sai da aka rage sallah ne ta kawo. Kai yanzu ne kake tsammani da a ce sallah 50 za mu yi da dare? Eh, kaga shawara ne Musa ta da an samu matsala ba karama ba. Yanzu biyar din ma ya aka kare biyar din. Annabi na cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli. To mutum nawa ne yake sallah irin ta manzon Allah? Mutum nawa ne ya karanci sallah ya je yi ta yadda ake? Mutum nawa ne aka koya masa sallah? Ba su da yawa. Mutum nawa ne ke yin sallah da kyau? Ba su da yawa. Kaga ne Musa sai neman mu sauƙi saboda irin wannan. Yanzu kana wajen ganawa da Allah, ka bar wakili duk ka baro gida lafiya lau. Komi an gane, an yi wa'azi, an miƙa wa ji mutanen da yanzu suka yi magana da Allah. Ji irin kalmomin da suka gaya Fir'auna na tauhidi. Ko? Ji irin imanin suka ce suna da shi. Kai irin wannan kana tsammanin kuma a ce sun dawo wata waɗansa? Eh? Wannan kissa kuma na nuna mu ɗan adam gada ya je ya amince ma kanshi. Wallahi duk yadda kake, kada ka ɗauka ka sha. Wallahi ka haɗa da addu'a. Duk yadda kake ganin ka gane, wallahi ka wuta addu'a. Shi ne sa daga cikin addu'o'in da manzo Allah ke ce, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dini. Ya Allah wanda ke juyar da zuciya, ka tabbatar da zuciya ta kan addini. Wannan addu'a ta cikin addu'o'in da bai kamata ba a ce rana ta hito ta haka karanta ta. Dare ya hito ya hito baka karanta shi ba. Domin duk yadda ke ganin ka gane, ana iya wani juyi, wallahi ka zama cikin jahilai. Duk yadda kake ganin kuma kana da ilimi, ana ce ma babban malami, wallahi ana iya wani juyi ka tashi daga malanta. Da Allah ya ba mu labarin Bil'amu dan Ba'ura, babban malami ne na duniya, ba abin da bai sani ba, ba irin ilimin da Allah bai bashi, amma cikin ɗan lokaci ya sadaka ta sa ya juya ya koma jahili. Ba to ashe kaga babu wanda ya karin, babu wanda zai ce ya karin kanshi, babu shi, sai dai addu'a. Sai sa muke ganin wannan addini yake cike da addu'o'i. Irin su rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Duk suna cikin addu'o'i masu muhimmanci. Duk ire-iren wannan addu'o'in da za su tabbatar da mutum kan addini, to ba wasa da su. Mu yawaita addu'o'i, kakka ganin wai kai Ahlus sunna ne, ka gane, ka gane. A'a, ana iya wani kille malo, wallahi sai a same ka a rasa a cikin sunna. Allah ya tsare. Allah ya tabbatar da mu kan sunnan manzon Allah. Allah ka raya mu kan sunnan manzon Allah. Kuma ka anshi rayuwar mu bisa sunnan manzon Allah. Kuma ka haɗa mu da manzon Allah cikin aljanna. Kun ga dai waɗannan masu tauhidi, ba dai kai tauhidin ma marga marga ne har kuɗi da karewa. Su sun gane tauhidi, amma duk fitar da suka samu. Wani ya zo ya batar da su, ya mai da su kan bautar ɗansa. Nan take Allah ya ci gaba da ganawa da Annabi Musa. Ya ba shi Attaura, mutane suka ji magana suka ji daɗi, aka dawo. To aka dawo kuma kaga wata gwagwarmaya ne Musa ya shiga. Domin Allah ya ba mu labari.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Dole.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faraja Musa ila qaumi ghadbanan asifa. Annabi Musa ya dawo ga mutanen shi yana cike da damuwa, yana cike da fushi. An fahimta ko? Ghadbanan asifa, yana cike da fushi kuma yana mai damuwa. Saboda irin yadda ya musu da tauhidi bisa sunnan manzon Allah. Kuma ya dawo a ce wata sun koma yan bid'a mushrikai, kaga akwai damuwa. Ka Yi gini ka zo ka ce an rushe ma gini, kana jin daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Shi ne sai ya dawo cikin damuwa, yana cike da hushi, ganin yadda ya ba su kan tauhidi amma kuma sun canza. Qala, sai ya ce musu, ya qawmi, ya ku mutane, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, shin ubangijin ku bai maku alƙawari mai kyau ba? Kaga kuma da ya hushi, da ya zo wa'azi sai kuma ya rinka sassauta. Da jin jumlar kasa akwai sassauci cikin jumlar. Sai ta shi yanzu ubangijin ku bai maku alƙawari kyakkyawa cewa in kuka riƙe wannan addinin kuka tsaya kan shi kuka mutu zai ba ku aljanna? Akwai alƙawarin da yake aljanna ne? Suka yi shiru. Ya ce afa ɗala alaikum al'adu, ko alƙawarin da Allah ya muku ya yi tsawo ne? Kun ga har yanzu aljanna ba ta zo ba, shi sa kuka kama wannan shirka. Ko ya yi tsawo ne alƙawarin? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuna so hushi daga ubangijin ku ya sauka gare ku? Ko kuna so Allah ya saukar da wani hushi a kanku ne shi ne sa kuka yi wannan? Wa akhlaftum maw'idi, kuka saba ma alƙawari. Kun ga yadda ya musu wa'azi ta sigogi guda uku masu daɗi, wanda mai hankali zai dawo akan wannan. To wace amsa suka ba da?
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Qalu, sai suka ce wa Musa, ma akhlafna maw'idaka, ba mu saba ma alƙawarin da maw'idaka, alƙawarin da kai mu ba mu saba ba, bi malkina, da mallakar mu, ba wai muna so muka saba maka ba. Walakinna hummilna awzaran min zinatil qawm, sai dai kawai abin da ya ɗauke mu kayan kwalliya ne kawai na mutanenmu. Wani ya je ɗauki kayan kwalliya ya zo ya sassaƙa ɗansa, ya shishafa mai kayan kwalliya, ya mai kawa, ya yi boda, ya yi kuka, sai muka ji kamar ya ce a bishi. Kawai wannan shi ya ɗauke mu. Faqazafna, sai muka ɗauki waɗannan kayan kwalliyar, sai muka jefa su cikin wuta, aka ƙera ɗansa, sai ɗansa ya to sai ya boda. Fakazalika alqa Samiri, shi ma Samiri haka ne ya je waɗannan kayan. Shi ya jagoranci wannan ta'addanci. Amma ba wai mu saba maka ba. To yadda ana wannan magana ta da ma'ana? Ba ta da ma'ana. Yana da kawai duk sun ma rikici. Dan ba irin wannan amsa ya kamata su ba da. Su ce wai su ba su zaman kansu, kawai wani ne ya ɗauke su ya riƙa yi. Kaga yana nuna musu dai kafircin ya zo kuma ya mamaye imani. Imani ya hita kwata-kwata. Kafirci ya riga ya zo ya mamaye. Ya shiga cikin zuciyarsu.